A ɗaure. Alƙawari a cika.
Ta sake haɗawa Bahagon Ondo da Garkuwan Yahaya na ɓangaren Jamus, na ɓangaren Gurumada.
Wahala dai.
Wannan gaban dai Alhaji Audu ya haɗa da Bahagon Ondo.
La ilaha illallah. Dan daban Ramadan. Dan daban Ramadan. A ga sunan dai Jiniyo Buhari. A ci gaba da Jiniyo Buhari. Ramadan. Madalla dai.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Karfe 4:30 agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. Wannan mai gajeren wando bula. Gajere shi ne daga ɓangaren Arewa Jamus, shi ne ɗan daban Ramadan na ɓangaren Jamus. Sai shi wannan mai gajeren wando siminti shi ne Jiniyan Buhari. Jiniyan Buhari shagon yalo daga ɓangaren Gurumada.
Ba mu gane da kuma ko.
Ga damben nan dai.
Jiniyo Buhari dan daban Ramadan. Allah kawo gaskiya yan kallo.
Allah kawo man gaskiya.
Ko akwai mai magani ga iya wayawa da ba ta. Ba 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 ko kuɗi ne ba.
Ga damben nan dai.
Kuma ba da kullum yana mai talla. Na ba su ne. Mu na ba su ne. Na ba su ne ke sayarwa. A ruwa ko wannan.
Ga suna saya ne. A damben manya kuma yanzu damben Bahagon Ondo da Garkuwan Yahaya Tarasa. Sosai masu kallo suke sa ido. Yawa. Daga wannan damben shi za a yi.
A ga ina masa daure Daga hi
suka mai shayi. Sai sarkin fawa dubu.
A ci gaba da La ilaha illallah.
Kalgalo kalgalo.
A ci gaba da gashi. Kuma dole wannan kai dan daban Ramadan. Jiniyo Buhari dan daban Ramadan. Ta gajeren nan shi ne dan daban Ramadan daga ɓangaren Jamus. Shi kuma wannan dogo mai kama da ni shine a Jiniyo Buhari. Allah fa. La ilaha illallah, mai ƙarfi ne da mai wayo, mai ƙarfi ne da mai dabara. A daina kokawa, kuma kokawa. A ɗauke karan na a adana masa rabali. A haɗe to, ina so ga an haɗe an yi da rago. Ba mu saba haka ba. Haɗewa kuke. Jiniyo Buhari dan daban Ramadan. Kaga gara ga ɗaya bai ne baki. Da Allah ɗaya babu ɗaya. Ɗaya babu ɗaya. Allah ya wuri har yanzu bai zagaya ba.
Shirya Bahagon Mai Takwasara ka shirya gobe da naira 30,000.
Eh, idan kuma dai ya a ƙara jibi kuma da ɗan uwa.
Malami Ranar da ba gashi.
A ci gaba da A ci Mai tabana kallon ku, da suna kallon ku, da turin wannan sai Allah ya kama shanga. Uban gida kaya, uban gida zango. A ci gaba da gari. La ilaha illallah. A ci gaba da gari. Sai dai Buhari. Sai kada ba goshi. A da in ka ga ka faɗi, in ka ga ka faɗi.
Kadabe, kadabe na dai. Garkuwan Yahaya Tarasa yana addu'a a daidai wannan lokaci da zai buga dambe tsakaninsa da shi da Bahagon Ondo na ɓangaren Arewa Jamus a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ya je neman shawara a gidansa na Gurmaɗa. Abun fa.
A gidan mai nasara ɗaki 100, Allah kai mu ladin. Gobe kuma akwai
Isa.
A gidan Nura da ke anguwar Rogo, gidan Abdulkarim.
Isa mai naman shanu Huci, jihar Sokoto.
Allah ya nuna mana Bayan wannan akwai dambe da za a taka da Bahagon Mai Takwasara da kuma a Rabin Ebola idan Allah ya kai mu gobe na 30,000.
Mazauni Ogere.
To, da Allah ku shi da masu naman shanu. Ka tattara saniya ta koma tsinke.
Wato
Na ga ba shi manaja a gidan nan.
Ba su kawo masa ba ku kawo masa.
La
ilaha illallah, a da lafiya. Allah ba mai rabo sa'a. Garkuwan Yahaya Tarasa shine a gashi nan mara hula aka mai dada, shine daga ɓangaren Guramada, a shi kuma Bahagon Ondo. Eh, Allah kafa ya ce mun ai ne ya ce ko na an san Allah na ba
Allah da ne da kuma ne ko ne wani mu
yawa ya ce mun gonan da ba a
Tana guda ta kai da akwai Allah.
Za a kama
Bahagon Ondo dai ya ce son yake sai ya zagaye Garkuwan Yahaya. Garkuwan Yahaya ce shi bai yarda ya zagaya shi ba. Ga a nan dai Bahagon Ondo ya haƙura. Ga shi nan dai ya haƙura dai, za a taka damben dai a haka.
To ga damben nan, Bahagon Ondo, garkuwan Yahaya Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa. Bahagon Ondo daga ɓangaren Jamus. Damben gashi nan kowa na neman sa'ar kowa. Bahago, kana ƙara yin ƙafa a kayan aiki. Yawa, saboda suna tsada. Eh, kada yi kafa a kai kawai. Ga damben nan.
Ga damben nan dai an je turmi na farko tsakanin shi Garkuwan Yahaya Tarasa, shine badame, shine gajere, shine daga ɓangaren Gurmaɗa, shine mai dada a kansa, sai shi Bahagon Ondo. Bahagon Ondo shine ya ruɗa kuma ya koma shine mai hula ja a kansa, shine daga ɓangaren Arewa Jamus. Isa mai naman shanu Huci, jihar Sokoto, mazauni Ogere. Ka sa idonka akan wannan damben. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Kada be. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Kada be. Wallahi Garkuwan Yahaya, Garkuwan Yahaya, Garkuwan Yahaya ya kai farmaki mai kyau. Wallahi Bahagon Ondo, Bahagon Ondo ya halaka Garkuwan Yahaya Tarasa yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Ai kawai haka damar dambe yake masa. Ai a daina sa yawan kuɗin nan, yawan sa yawan kuɗin na yake kawo matsala da ba ne. Ai kawai da dan maliki ya fito kai wani wani ku zo ku mun dambe, zaman wa suke ba zaman Allah suke, zaman dan maliki zama ya kuma a ce wai ya ce kai da yan damben ka a ce za ka sa su dambe ka ce kai ka sa musu kuɗi masa.
A ta daure.